Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka masu sauraron mu ina sallama irin ta addinin musulunci da ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sake dawowa ci gaba da wannan karatu namu na littafin qawaidi, fasarar littafin qawaidi, wanda wannan shine halka ta biyar, zama na biyar na wannan karatu na wannan littafi na qawaidi, wanda karatunmu da ya gabata mun kwana ne a ƙarshen qawaidul Islami ko shika-shikan musulunci, wanda a yau insha Allah za mu tashi akan babin da yake magana ga sujadar rabkanwa, sujada qabliya kenan da ba'adi zuwa inda Allah yi. Shine inda malam ya ci gaba da cewa babun fi sujudi qabla salami, babi kenan a cikin sujada gabanin sallama. Kamar yadda muka saba dai za mu karanta mu fassara sannan daga ba sai a biyo da ƙarin bayani ya sharhi. Shine malam ya ce babun fi sujudi qabla salami, babi kenan a cikin sujada gabanin sallama. Wa amma sujudul qabliyu, amma sujada gabanin sallama fa sab'atun, bakwai ce, ma'ana wuri bakwai ake yin ta. Amma nasiya ta kabira ta ne, wanda ya mance kabbara biyu fa akthara ko mafi yawa gaira takbiratul ihrami, in dai ba kabbarar harma ba ce, sajada qabla salami, ya sujada gabanin sallama, ma'ana qabliya kenan. Wa man nasiya sami Allahu liman hamidahu, wanda ya manci cewa sami Allahu liman hamidahu marratayn, shudi biyu, fa akthara ko mafi yawa, sajada qabla salami, ya sujada qabliya gabanin sallama kenan. Wa man nasiya jalsatal wusta, wanda ya manci zama na tsakiya, sajada qabla salami, ya sujada gabanin sallama. Wa man nasiya tashahhuda, wanda ya manci tahiya, sajada qabla salami, ya sujada gabanin sallama. Wa man naqasa wa zada, wanda yayi ragi yayi ƙari, sajada qabla salami, ya sujada gabanin sallama. Wa man asarra, wanda ya asirta fi ma yujharu fihi, a cikin abin da ake bayyanawa a cikin sa, sajada qabla salami, ya sujada gabanin sallama. In ta hasujudul qabliyu, sujada qabliya ma'ana sujada gabanin sallama ta tuƙi. Zamu koma sai mu bayani kamin mu shiga cikin ba'diya ɗin ta. Shine malam yake cewa babu fi sujudul qabla salami, babi kenan a cikin sujada gabanin sallama, ma'ana sujada qabliya da ake yi. Wato shine idan mutum ya je wajen sallah, an sani akwai sujada qabliya akwai sujada ba'diya ko? To shine yake magana yanzu ya fara maka bayani ga ita sujada qabliya, shin ina ne inda aka yin ita sujada qabliya din, in me ya faru ne aka yin sujada qabli. To shine ya fara da wannan babi din. Sai ya ce wa amma sujudul qabliyu, amma ita sujada qabliya ma'ana sujada gabanin sallama, to fa sab'atun, wurare ne guda bakwai ake yin ta. Malam da ya taƙaice ne nan ya ma'ana saboda kasancewar su ne mafi yawancin da yanda su abin da yake faruwa cikin ga mai sallah ne, shi yasa ya ce bakwai. Amma in ba haka ba sun fi wurare guda bakwai. Ya danganta da in dai mutum ya yi ragi ne zai duk abin da ya faru ga sallah ta sai ka duba ka gani ragi ne ko ƙari ne. Idan ragi ne zai bayar da sujada qabli ne, idan kuma wato in ragi ne kenan ko yawa, in ragi ne sujada qabliya kenan, in kuma ƙari ne sai ya zama sujada ba'diya. Duk abin da ya faru ga sallar ka abin da zaka auna kenan, yawa shine ma'ana. Idan ragi ne nan ne ake yin qabli, duk abin da ya faru sai ka duba ga ragewa ne kai ko ƙari. In ƙari ne kuma sai ka shi kuma sai ka duba gani, in ƙari ne sai a mai sujada ba'diya, in dai ba farilla ce an ka rage ba can wajen ragin. To shine malai ya ci gaba da cewa amma sujudul qabliyu, amma sujada qabliya fa sab'atun, wuri bakwai ne ake yin ta, ma'ana ga mafi yawan yanda take yi a kowa ga mai sallah kenan. Amma in ba haka ba wuraren da aka yanta suna da yawa, ya fi wuri bakwai ɗin. Sai ya ce faman nasiya takbirataini, wanda ya manci kabbarori guda biyu fa aksara ko mafi yawa, ma'ana ko fiye da kabbara biyu din kenan, gaira takbiratul ihrami, in dai ba kabbarar harama bace, sajada qabla salami, sai ya sujada qabli. Ma'ana mutum yana sallah, ai kaga Idan mutum zai yi ruku'i zai yi kabbara, idan mutum zai yi sujada zai yi kabbara, idan ka taso da sujada za ka yi kabbara, in ka taso za ka miƙe tsaye ko za ka yi zaman tahiya duk dai za a yi kabbara. To cikin waɗannan kabbarorin da aka yi sai mutum ya manci kabbara guda biyu ciki, to shi yake nufi, to sai ya sujada kabli. Kaga in ka duba ai ragi kenan an kai, tunda kaga guda biyu ne abba kai ba, ya zama ragi kenan. To in ka kare ba bata sallar za ka yi ba kuka sake wata raka'a ba, sai ka yi sujada qabliya. Ma'ana abin da sujada qabliya din, idan ka gama sallah kai raka'o'in ka, in mai raka'a huɗu ce ka gama huɗu din gaba ɗaya, kai karatun tahiya, kaga sai sallamewa kenan in ka gama tahiya ko, to kamin ka sallame din sai ka yi sujada guda biyu. In ka yi sujada guda biyu to shikenan, shine ma'anar sujada qabli din. Kuma malamai suna cewa idan ka taso daga sujada din bayan ka yi ta na qabliya din, to zaka ƙara maimaita tahiya. In ka sake maimaita tahiya din sannan sai ka sallame. An fahimta qabliya kenan. Eh, ma'ana idan ka yi gama tahiyar ka ta ƙarshe ta sallamewa sai ka yi sujada guda biyu. In ka yi sujada guda biyu ka taso kuma sai ka yi sake karatun tahiya sannan sai ka sallame. To shine ka sujada qabliya kenan yanda ake yin ta kenan idan an ka samu yin ragi. To shine ne ya ce idan mutum ya manci kabbara guda biyu sai ya sujada qabliya, shikenan sallah sai ta yi. Wa man nasiya sami Allahu liman hamidahu, wanda ya manci sami Allahu liman hamidahu marratayn shudi biyu shi ma fa aka sara kofi, shi ma sujada qabla salami sai ya sujada qabli, kaman sami Allahu liman hamidahu da aka yi bayan an taso daga ruku'i. To sai ya zama ga raka'a guda biyu sai kan manci har su biyu, kan manci guda biyu kan manci su sami Allahu liman hamidahu. To waɗannan guda biyu din da kan manci to shine yake magana, to sai ka ainihin a yi sujada qabliya in kan manci su din, shikenan sallah ta yi ba matsala. Sannan ya ce wa man nasiya jalsatal wusta, wanda ya manci zama na tsakiya, sujada qabla salami ya sujada qabliya gabanin sallama. Ma'ana zama na tsakiya shine ai kaga idan kai raka'a biyu, in sallah mai raka'a huɗu ce, kaga in kai raka'a biyu za ka yi zauna kai tahiya, to sai kan manci baka zauna din ba, ka fahimta, sai ya zama ko da kai tashi ka yi raka'a biyu mamakin ka zauna kawai sai ka miƙe ka ci gaba da sallarka, baka zauna ga raka'a ta biyu ba. Kaga in ka duba zaka cika sallarka ne, sai ka cika sallolin naka gaba ɗaya sannan sai ka yi sujada qabli. To shine yake nufin wanda ya mance wannan, shi yake nufi da zama na tsakiya din. To shine wanda ya mance zama na tsakiya a sajada qabla salami sai ya sujada gabanin sallama, sujada qabliya kenan. Sannan ya ce wa man nasiya tashahhuda, wanda ya manci tahiya, shi ma sajada qabla salami ya sujada qabliya. Ma'ana sai ka zo ka zauna zaman tahiya bayan ka yi raka'o'in ka guda biyu misali, ko ma na huɗu da ne duk daidai ne, ko da ka zauna malmakin ka karanta tahiya sai ya zama gaba ɗaya ka jari kawai sai ba ka karanta tahiya ba, zaman ɗaya ka yi. To shine yake nufi din wanda ya mance da sujada, wanda ya mance karatun tahiya din. To shine yake nufi da yayi wannan sujada ba adiya din, a sujada qabliya din. To shikenan in yayi wannan to shikenan sallar tashi ta gyaru ba ta da wata matsala insha Allah. To shine yake nufi da haka nan din. To don haka shine yake magana kai kan wannan yake cewa to don haka idan mutum yayi wannan ya mance ita wannan zaman na ita wannan tafiya din, ya mance bai karatun tafiya ba, to shine yake magana sai wannan din shikenan yayi. To shine yake magana da kai ne. To in ka duba har yanzu shine ya ci gaba da cewa wa man yake cewa ya ci gaba da cewa har yanzu wa man na ƙasa wa zada ko nan ne yawwa. To shine bayan ya magana cewa man nasiya tashahuda ko wanda ya manci tafiya ya sujada qabliya, sai ya ce har yanzu wa man na ƙasa wa zada, wanda yayi ragi kuma yayi ƙari, shi ma sujada qabla salami ya sujada qabliya. Kana sallah sai da ragi da ƙari gaba ɗaya sun kaɗu ga sallah guda. To shine yake magana sai malmakin kaga abin da zaka kallo tunda an ce in an kai ragi qabliya aka in an ƙari ba adiya, to ga ragin ga ƙarin duk biyu sun haɗu ga sallah guda. To shin da qabliyar da ba'diya a za a yi su ba su haɗuwa, dole sai dai a yi guda. To shine ya ce to malmakin haka nan in sun ka haɗu da ragin da ƙarin gaba ɗaya sun ka haɗu ga sallah ɗaya, to sujada qabliya za ka yi. Misalin ragi da ƙari ɗin yanzu misali kamar wajen ruku'i, ai kaga ruku'i duk kowace raka'a ruku'i guda aka yi mata. Muƙaddara yanzu misali sai a ce kana sallar isha'i ne misali, to ko da ka zo wajen ruku'i mamakin ka yi ruku'i guda haka wata raka'a sai kan manci sai ka ƙara wani ruku'i guda sai ya zama biyu ga raka'a guda, raka'a guda sai ka mace ruku'i biyu misali, kaga nan in ka kula nan ka yi ƙari kenan. To sai kuma ka tahi malmakin da ka zo kuma ka yi raka'a biyu, kaga zaunawa ya kamata ka yi sai ka yi tahiya sannan To wai ko da ka yi raka'a biyu din malmakin ka zauna ka yi ta kuma sai ka miƙe ka ci gaba da sallar ka, ko da ka ci gaba da wannan sallah taka sai ka kammala gaba ɗaya kai raka'a ka guda huɗu, baka yi zama na ita tsakiya din ba, wannan na ta farko ba. Kaga shi kuma can ka kula rigi kai nan ka ƙara ruku'i da ba a ƙara ga raka'a ta biyu, can kuma ka rage saboda ka ana zaman ana yin zama ga ta ga raka'a ta biyu, kai ko baka zauna ba, kaga ragi da ƙarfi sun gama ga sallah guda. To shikenan suke sujada qabliya, shikenan sallar ka tayi ba matsala, ta gyaru. To shine wanda ya rage ya ƙari sujada qabla salami ya sujada qabliya. Sannan wa man asarra, wanda ya asirta karatu, ma'ana ya ɓoye karatu, shine wa man asarra, wanda ya ɓoye karatu fi ma yujharu fihi, a cikin abin da ake bayyana karatu a cikin shi, sujada qabla salami shi ma ya sujada qabliya. Misali kamar yanzu sallar magariba, ai kaga bayyana aka karatun, kai kuma sai kammanci ka ɓoye, sai kai karatun ɓoye asirci kenan. To shine yake magana din cewa in haka nan ta faru gare ka sai kai sadaka ta qabliya, shikenan ta yi ba matsala, ka gyara sallah ka shikenan ba illa. To shine yake nufi da ko kuma kamar irin sallar isha'i ne misali, shi ma Garko yan biyu na farko da aka kaga su ma bayyana ne ake yin karatun, kai ku sai kammanci sai ka ɓoye. Ko sallar asuba shi ma ana yin karatu a ɓoye a bayyane, sai kammanci ka ɓoye. To shine yake nufi sai kai sujada ka qabliya, sallar ka ta gyaru ba matsala. To shine yake cewa in tahassujudul qabliyu, sujada qabliya ta tuke. To wannan shine bayani akan sujada qabliya. To yanzu sai sujada ba'adiyya, shine ya ci gaba da cewa babun fis sujudil ba'diyyu, babun fis sujudil ba'diyyi, babi kenan a cikin sujada ba'adiyya. Kamar yadda ya faɗa ɗazu cewa ita ba'adiyya ɗin ita ce wadda ake yi bayan an yi idan mutum ya samu ƙari ga sallah ta kenan. To shine yake nufi wa amma sujudul ba'adiyyu, amma ita sujada ba'adiyya ya ce fa sab'atun, ita ma bakwai ce, ma'ana wurare guda bakwai akan ta bisa ga mafi rinjaye. Yace na farko wa man takallama sahiyan, wanda ya magana da rabkanwa, sajada ba'da salami, ya sujada ba'diyya. Wa man sallama, wanda ya sallame min raka'atayn daga raka'o'i guda biyu, sajada ba'da salami, ya sujada ba'diyya. Wa man zada raka'atan, wanda ya ƙara raka'a ɗaya, aw raka'ataini ko raka'a biyu, sajada ba'da salami, ya sujada ba'diyya. Wa man istankaha shakku, wanda kokanto ya aure shi, sajada ba'da salami, ya sujada ba'diyya. Wa man jahara, wanda ya bayyana fi ma yusarru fihi, a cikin abin da ake asirta karatu a cikin shi, sajada ba'da salami, ya sujada ba'diyya. Wa man jalasa, wanda ya zauna fi raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko, sajada ba'da salami, ya sujada ba'diyya. In ta hasujudul ba'diyyu, sujada ba'diyya ta tuƙe. To kaga wannan kenan. To shi kuma abin da a ƙarin bayani na ita wannan sujada ba'di shine ya ce babun fi sujudul ba'di, babi kenan a cikin sujada ba'diyya. Wa amma sujudul ba'diyyu, amma ita sujada ba'diyya wadda ake yi ma'ana bayan sallama kenan, fa sab'atun, ita ma wuri bakwai ce. Ma'ana ba'di din ita kuma wadda aka yanta shine kamar yanzu mutum sai ya ja wani sallah sai ya rage wani abu wanda ba na farilla ba, amma ya ƙara wani abu kai ne kasuwanci. Shi wancan na qabliya ga mun kai magana a kiyaye fa, in kai ragi za ka yin qabliya, amma ragin da kai in ba na farilla ba ne, in farilla ce ka rage fa ba ta gyara ta ita kam, sai ka zo da wannan farilla din da kan rage. Yawwa, to nan shi ko na magana ne ga ba'adiyya. To ita ba'adiyya ce yake magana din yanzu. Na'am, an fahimta ko? Wato shine sujuda ba'adiyya ya zama yanda ake yin ta shine idan ka ƙara wani abu za ka yi, to a lokacin da ka yi ƙari cikin sallar ka, idan ka gama tahiya kaga sai sallamewa, to malmakin ka sallame, to kamin bayan ka sallame ne ka so in ce bayan ka gama tahiya ka gama karatu kaga sai magana sallamewa, to idan ka sallame sai ka yi sujada guda biyu. Bayan ka yi waɗannan sujada guda biyu shikenan sai ka sake yin wata tahiya sannan sai ka sallame. Wannan shine ake ce masa sujada badiya. Bambancin shi da qabliya, ita qabliya in kai ragi ne wanda ba na farilla ba, amma ragin in ka gama mun riga dai mun yi farillan sallah ko ya jiya, kaga in duk abin da ka rage sai ka auna ka gani shin to ba dai farillai ne ba na sallah ba ne ka rage, to in ka duba ga ba farilla ce ka rage ba cikin abin da ka rage ba, to shine sai ka yi in ka gama tahiya kamin ka sallame sai ka yi sujada guda biyu, shi aka ce maqabliya. Ba'adiya shi kuma shine idan ka gama sallar bayan ka yi raka'o'in naka gaba ɗaya ka yi tahiya ka gama, to bayan ka ƙare sai ka yi tahiya, bayan ka yi tahiya ka sallame sannan sai ka yi sujada guda biyu, shi kuma shi ake nufi da sujada ba'adiyya kenan. To shine yake cewa wa amma sujudul ba'diyya, amma ita sujada ɗin nan ba'diyya fa sab'atum, ita ma wuri mafi yawanci da rinjaye wurare guda bakwai ne take faruwa, amma ita ma ba bakwai ɗaya ba ne, amma dai Ya faɗa ne mafi rinjayen da yake afkuwa ga mutane. Na farko ce wa man takallama, wanda ya magana sahiyan da rabkanuwa, mutum na sallah sai ya rabkanuwa ya mance sai ya magana, to shine da rabkanuwa kenan ba da gangan ba, inda gangan ne sallah ta ɓaci, amma dai da rabkanuwa shine yake magana. To in hakan ta faru sujada ba da salami sai mutum ya sujada ba diya, sallah ce ta gyaruwa matsala. Sannan wa man sallama min raka'atayn, wanda ya sallame daga raka'o'i guda biyu, shi ma sujada ba'da salami ya sujada ba'diya. Ma'ana ce shine kaman ana sallah, kana sallah sai kai raka'a biyu, kaga raka'a biyu din da ya kamata daga nan kamata yayi da kai wannan raka'a guda biyu sai ka miƙe ka ƙaro ciku, to sai ka mance sai ka sallame. To shine yake nufi. To in ka sallame sai ko da ka sallame sai ka tuna ab ashe raka'a biyu ce kai, sai ka tashi ka ida ciko sauran abin da ya rage maka. To in ka gama shine sai ka yi sujada ba'diyya, shi yake nufi. Ba wai ana nufin in ka sallame daga raka'a biyu din to shikenan ka bar haka nan kawai ka yi sujada ba'diyya shikenan ta gira ba, shi yake nufi ba. A'a, in ka sallame daga raka'a biyu din kana tunawa sai ka zabara sai ka tashi ka ida cika sauran wanda sun ka rage, bayan ka ci ko ragin ne sannan za ka yi sujada ita ba'diyya din. Yawwa. To sannan ya ce wa man zada raka'atan, wanda ya ƙara raka'a ɗaya aw raka'atayn ko raka'a biyu, shi ma sujada ba'da salami ya sujada ba'diyya. Kana sallah sai kan mance, yanzu misali kamar ana sallah, kana sallah a zahar za a yi raka'a huɗu sai kan mance kai biyar, ka ƙara raka'a guda, shikenan sai kai sujada ba'diyya, sallah ka tayi ba matsala. Ko kuma sallar magariba ko dai wacce sallah ce sai kan mance ka ƙara raka'a guda, sai ce aw raka'a ne, ko kuma mutum ya mance ya ƙara raka'a biyu, raka'a biyu din amma fa a kula banda in irin sallar asuba ce, kaga sallar asuba raka'a biyu ce gare, to in ka mance ta ka ƙara mata raka'a biyu to ita kam sallar ka ta ɓaci. Saboda man za da lissalati misla hako badal salatu, ruwan da ya ƙara sallar adadin yawan wannan sallar to ko da mantuwa din ne ta ɓaci. Saboda haka nan ana magana ne wanda mutum ya manci a rakawoyin da ka ƙara ba su kai yawan adadin ita wannan sallar ba. Yawwa, kaga yanzu irin azhar sai kan mance kai raka'a takwas ta ɓaci, amma da zaka mance kai raka'a biyar ko shidda ma ba matsala, shikenan sai kai sujada ba diya, shikenan sallar ka ta gyaru. Shine ma'anar din wa man za da raka'a wanda ya ƙara raka'a ɗaya aw raka'a ne ko raka'a biyu, amma da mantuwa ba da gangan ba, kan jin daɗin sallah ɗaya ce mutum bari ya ƙara aw raka'a ne ko raka'a biyu, sujada ba da salami shine ce ya sujada ba diya. Sai ya ce wa manistan ka hawo shakku, wanda kokanto ya aure shi shi ma sajada ba da salami shi ma ya sujada ba diya. Ma'ana wanda kokanto ya aura shine mutumin da haka rayuwar shi take, haka Allah ya shi kenan, duk sadda zai yi sallah ka'ida ne shi sai ya ta shakku, raka'a kaza ya ko kaza yayi ko ya mantuwa wuri kaza ko bai, haka shi rayuwa ta take gaba ɗaya. To shine ma'ana wai kokanto ya aure shi. Da kalmar annikahu ka san shigar wani abu a cikin wani abu, wai wanda kokanto ya shige shi kenan ko, shine ma'ana kuma manisan kahu shakku din. To shi wannan abin da za ya yi duk sadda ya sallah, ko ya tabbatar da ya yi rabkanuwa ko bai tabbatar ba dai, to duk sadda ya kawai ya riƙa yin sujada ba'diya shikenan. Duk sadda ya sallah shi sai ya sujada ba'diya, wanda shi haka dai rayuwar tashi take. Wani bawan Allah ya taba muna da magana da shi yake cewa ya taba ganin wani mutum mai irin wannan rayuwa wanda Allah ya jarraba da irin haka din. Yace yana iya tafiya ma wani lokaci ya kai ruwa makewayi zai yi wanka, shikenan sai ya manci. Yana iya shiga makewan ya kai ruwan ya aji, ya shiga makewayin wurin wani abu ya manci abin da ya zo yi makewan sai ya fito wata. Subhanallah. To ka gani, to shine yake cewa to wanda kokanto ya aura ya zama shi haka yake, duk abin da za ya cikin shakku yake din. To duk sanda ya sallah shi kuma sai ya riƙa yin sujada ba adiya, shikenan ba matsala, ba sai ya zo da abin da ya kashe kuɗin ba, a'a duk komai dai kurin da ya duk sanda ya sallah tai sujada ba da salami sai ya sujada ba adiya. Sannan ya ce mala ya ci gaba da cewa man jahara fi ma yusarru fihi, wanda ya bayyana cikin abin da ake asita karatu a cikin shi, sajada ba'da salami shi ma ya sujada ba'diya. Wato ma'ana shine kaga wajen sallah idan za kai a kamar irin sai mu ce kamar irin sallar azhar misali ko la'asar, kaga karatun su ɓoye akai, kai ko sai ka mance kai karatun bayyane, sai da ka gama sallah shine sai ka tuna, ko kuma kana cikin sallah sai ka tuna. To in ka gama sai ka yi sujada ba'diya, shikenan sallar ka ta gyaru ba wata matsala. To shine ma'anar wanda ya ɓoye wanda ya bayyana karatu cikin inda ake asitawa ya sujada ba'diya. Sannan wa man jalasa fi raka'ati al-ula, wanda ya zauna a cikin raka'a ta farko shi ma sujada ba'da salam ya sujada ba'diya. Kamar yanzu kana sallah sai kan manci sai ka zauna sai kan manci ko da kai raka'a ta farko kaga miƙewa ya kamata kai ka kawo cikon ta biyu sannan ka zauna kai tahiya. To ko da kai raka'a ta farko sai kan manci kan miƙe tsaye, to shine yake nufi. To in hakan ta faru to abin da za a yi ka ci gaba da sallarka, amma in ka karo raka'a ta biyu din ka gane zaunawa za ka yi sai kai tahiya. An fahimta? An gane ku? Afwan kai, wato kamar misali kana sallah kai raka'a ta farko Kaga miƙewa kamata kai, sai kan manci sai ka zauna. Ka an fahimci karatun. Ka yi raka a farko, maimakon ka miƙe ka kawo cikon guda sannan ka zanna, sai kan manci kawai sai ka zauna ga raka a farko. To in ka tuna za ka miƙewa, za ka ƙaro cikon raka'a ta biyu, kuma in ka sake wata raka'a ta biyu sai ka sake zauna. A fahimta, ka gane da kai raka'a farko, maimakon ka zauna, maimakon ka miƙe sai ka zauna. To idan hakan ta faru, in ka ci ko raka'a ta biyu din da ka tuna din, sai ka ƙara zauna. Yanzu in ka raka'a ta biyu din zaka zauna sai ka yi tahiya, sannan sai ka ci gaba da sallah. Kai in ka gama sai ka yi sujada ba adiya, shikenan sallah ka ta gyaru. Duk in ka duba wadannan abubuwan da muka zano baki ɗaya ƙari ne duka, tunda shi ma na aika ƙari ne. Kaga da kan miƙe ka raka'a da ka zaunawa da kai ga raka'a ta farko, kuma kaga ba a zauna wurin, kaga kai ƙari kenan. To shine sai ya sujada badiya ce in ta sujudul ba'diyu, sujada ba'diya ta tuƙe kenan. Sannan sai a rabkanuwa ita kuma wadda ba a yi masu sujada gare ta. Malam ya ci gaba da cewa babun fisahawi, babi a cikin rabkanuwa, allazi la sujuda fihi, wannan da ba sujada a cikin ta. Wa man taraka ha, wanda ya bata, fasalatuhu, sallata ta matun cikakka ce, li'annaha sunnatun, domin ita sunna ce, gairu muwakkadatin, wadda ba mai ƙarfi ba. Wa man nasiya takbiratan wahidatan, wanda ya mance kabbara ɗaya, min gairi takbiratul ihrami, in dai ba kabbarar harma bace, aw sami Allahu liman hamidahu, ko ya mance sami Allahu liman hamidahu marratan wahidatan, shudi ɗaya, aw liqunuta, ko ya mance alqanut, aw rafa yadaini, ko daga hannuwa, inda al-ihrami, gun kabbarar harma, aw tayamina, ko damantawa, aw tasbiha, ma'ana damantawa da kanka da ya magana can wajen sallama ko, aw tayamina shine ko damantawa, aw tasbiha, ko yammanci yin tasbihi, fil ruku'i, a cikin ruku'i, aw du'a, ko yammanci yin addu'a, fi sujudi, a cikin sujada, aw Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko yammanci Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Dukan su waɗanga abubuwan baki ɗaya in ya faru, in ɗaya daga cikin su ya faru ga sallar mutum, sai ya ce fala shay alaihi, ba komi gare shi, fi jami'i zalika, a cikin dukkan waɗannan, la'annaha sunnatun, domin ita sunna ce, la yasjudu laha, ba yayin sujada gare ta. Wa in sajada laha, in yayi sujada gare ta, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. In ta hassa hawi rabkan wata tuƙi, allazi la sujuda lahu, wannan da ba a yin sujada gare ta. Za mu ƙarin bayani. Amma ya ce babun fi sahawi, babi a cikin rabkanuwa, allazi la sujuda fihi, wannan da ba sujada a cikin ta. Ma'ana rabkanuwa ce wadda in ka yi ta ba ka yin sujada ta rabkanuwa, kuma sallaka ta yi baka da matsala. Shine ya ce na farko man taraka hawan da ya batta, fa salatuhu ta matun, sallah ta cikakka ce, li'annaha sunnatun, domin ita sunna ce, gairu muwakkadatin, ba mai ƙarfi ba, don hakan ga don an manci ta ba a yi mata sujada rabkanuwa, sallah kuma ta yi ba matsala. Sai ya ce wa man nasiya takbiratan wahidatan, wanda ya manci kabbara ɗaya, min gairi takbiratil ihrami, in dai ba kabbara rama bace. Kamar yanzu mutum na sallah, a cikin kabbarorin da aka yi, ko ta ruku'i, ko ta tasowa da sujada, ko ta shiga sujada, ko dai sai ka manci kabbara guda daga cikin waɗannan kabbarorin, in dai ba kabbara harama ce ta farko. In kan kabbara harama ce ita farilla ce ita, wannan sallah ta ba sa matsala kenan. To shine yake magana, in dai ba kabbara harama ce, to sai kan manci kabbara guda, to ba sai ka mata sujada ba, kuma sallar ka ta ba matsala. Yawwa. Aw sami Allahu liman hamidahu, ko kuma yammanci sami Allahu liman hamidahu marratan wahidatan, shudi ɗaya shi ma. Sami Allahu liman hamidahu ɗaya kan manci, can mun yi shiga sujada ko na cewa in kan manci guda biyu to za ka yi sujada qabliya. To amma nan sai ya zama guda ne kan manci sami Allahu liman hamidahu, to shikenan ba sai ka yi sujada ba, kuma sallar ka ta yi ba matsala. Awal qunuta, ko kuma yammanci alqanut, sai mutum ya zo sallar asuba ya kawo inda ya kamata ya karanta ita alqanutu din, to shine sai yammanci bai karanta ba, shi ma ba matsala, sallah ce ta yi. Har malamai suna cewa ko da gangan ne ya bata sallah ce ta yi, sai dai yayi makruhi, yayi abin da ba a so ne. Kak amanci in ba amanci ba dai mun karanta alqanut ko yanda ake yin ta shan lokacin karatun mu na baya mun karanta alqanut, ita ce ake karantawa: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu, nashkuruka wa la nakfuruka, wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhiqun, ko bil kafirina mulhiqun. Haka mun ka karanta, ita ce ake ce ma alqanut da ake karanta bayan an gama sallar, cikin sallar asuba ga raka'a ta biyu, bayan an gama Fatiha da sura, kamar ayi ruku'i sai a karanta ta.
To ita ce idan mutum ya manci ta bai yi ba wurin sallah, ta sallah ce ta yi ba matsala, ba sai yayi sujada ko guda ta rabkanuwa ba. Sannan aura fa'al yadaini inda al-ihrami, ko kuma daga hannu a wajen kabbala harama, ko da kai iqama kaga sai kabbala harama, to sadda zaka cewa Allahu akbar na kabbala harama din, sai kan manci baka daga hannunka ba, kawai sai dai ka ce Allahu akbar amma dai baka daga hannu ba. To shi ma don baka daga wannan hannun ba ba matsala, sallar ka tayi, ba sai kai sujada ta kanuwa ba. To shine ma'ana. Sannan awit tayami na ko mutum yammanci damantawa, ka san mutum zai yi sallama, kaga an ce ya dan juya ko wajen dama, ya dan juya kan shi wajen dama hakan sai da zai sallama din. To wannan dan damantawa nan dan juyawa din da zaka yi, sai kan manci wajen sallama kawai sai dai ka sallame, ba matsala, shi ma sallaka ta yi, ba sai ka yi mata sujudar rafkanuwa ba. Aw tasbiha fi ruku'i, ko mutum yammanci tasbihi da aka yi a cikin ruku'i, ko ana yin ruku'i subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko da aka yi cikin ruku'i, to kai ko da kai ruku'in dai kai sai kan manci baka karanta komai ba, ba matsala, kai ma sallaka ta yi, ba sai ka yi sujudar rafkanuwa ba. Sannan aw du'a fi sujudi, ko mutum yammanci addu'a da ake yin cikin sujada, shi ma ba sai yayi ba, shi ma can tasbihin da aka shi ma cikin sujada, ko kasa shi ma ayin sujada shi ma ana yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, shi ma in kan manci baka yi shi ba, ba matsala, sallaka ta yi. To shine ya ce au wato au du'a ko yin addu'a fi sujud a cikin sujada sai kan manci baka yi ba, to shi ma ba matsala, sallaka ta yi. Au Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ma'ana ka zo wajen kana sallah sai kan manci ka taso daga ruku'i, maimakon ka ce rabbana wa lakal hamdu, sai kan manci baka ce rabbana wa lakal hamdu. Kun san kamar yadda muka sani, idan mutum yana sallah shi kadai, in yayi ruku'in ya taso zai ce sami Allahu liman hamidahu, sannan sai ya ce rabbana wa lakal hamdu kuma an gane yawwa. To dukkan su kowanne ɗaya daga cikin su ba ainihin in mutum ya manci ɗaya daga cikin su ba sai yayi sujada ba, haka yake duk mai sallah shi kadai. Amma in kana sallah ne tare da liman, to nan ne in liman ya taso ya ce sami Allahu liman hamidahu, to kai iyaka kawai rabbana walakal hamdu kawai zaka cewa, ba sai ka ce sami Allahu liman hamidahu ba. Kai ma in dai liman ne ka bi, in kana yi ne kai kadai zaka ce sami Allahu liman hamidahu, sannan ka ce rabbana walakal hamdu. To idan kana sallah sai kan mance rabbana walakal hamdu baka yi ta ba, to shine ya ce fala shay'a alaihi, ba komai gare shi ma sallar ta yi ba matsala. Fi jami'i zalika, a cikin dukkan waɗanda an ka zano baki ɗaya, in ka mance ɗaya daga cikin su to sallar ka ta yi ba matsala. Li'annaha sunnatun, domin ita waɗannan abubuwan da an ka zana sunna ce, la yasjudu laha, shi mai sallah bayyin sujada gare ta, dan ya manci bayyin sujada kanuwa gare ta. Wa in sajada laha, in ko ya sujada gare ta, to batala salatu, sallah shi ma ta ɓaci. Ba haushi yake cewa an ta gyaran doro an karwaya kenan ko, to shine saboda haka ba yin sujada gare ta, shikenan sai ya ainihin watan sai sallah ce ta yi kuma ba matsala. To shine sunna ce wadda ba ayin sujada gare ta. Shine ce in yayi sujada gare ta batala salatuhu, sallar shi ta ɓaci. In ta hassa hawu rabkanuwa ta tuƙi, allazi la sujuda lahu, wannan da ba a yin sujada gare ta. To wannan shine sujudodin da ya zano, sujada ta rabkanuwa da kuma wanda aka yi inda aka yi sujada qabliya da inda aka yi sujada ba'diyya. Ka amanci mun ce inda aka yi qabliya, idan mutum yammanci ya rage wani abu ne wanda ba farilla ba, to sai ya sujada qabliya, sallah ce ta gyaru. Amma in farilla ce kan manci ka bari kam, to ita sai ka zo da wata raka'a malmakin waccan din da ka canza ma waccan, malmakin waccan da ka manci ainihin farilla gare ta. Yawwa, kuma mun yi magana cewa ita qabliya ne ita ce wadda in kai tahiya ka gama kaga sallamewa za ka yi, to kamin ka sallame din sai ka yi sujada guda biyu, in ka yi sujada guda biyu sannan sai ka taso, in ka taso sai ka ƙara yin wata tahiya sannan sai ka sallame. To qabliya kenan. Ba'adiya kuma mun ka ce ita kuma in mutum yayi ƙari ne sai ka mance ka ƙara wani abu cikin sallah, to shine sai ka yi sujada, in ka gama tahiya ta sallama sai ka sallame, bayan ka sallame sai ka yi sujada guda biyu, kuma in ka taso sai ka ƙara yin, sai ka sake ainihin yin wata tahiya sai ka sallame. Kuma kada amince ba dole sai ka karanta wani karatu na wata niyya in za ka yi ita sujada ba adiya din ko qabliyar ba, a'a niyyar ka ta cikin zuciya kamar yadda mun kai karatu a lokacin baya, ita ce dai Allah yake amfani da ita, niyyar ka ta zuciya. To shikenan kaga shine sujada qabliya. Kuma mun ji waɗanda ne waɗanda ya an kamance ba a yin sujada rakano gare su, waɗanda da mun ka zano yanzu, kamanci ko kamanci kabbara guda, Baka sujudar rabkanuwa. Ko kan manci cewa sami Allahu liman hamidahu, shi ma ba sai kai sujudar rabkanuwa ba. Ko kan manci alqanutu, shi ma ba sai kai ba. Ko kan manci daga hannuwa wajen kabbar harama, ko kan manci damantawa na jiwa da aka yi na dama da kai wajen sallama, ko kan manci tasbih cikin ruku'i ko addu'a cikin sujada, ko kan manci rabbana walakal hamdu, duk mun ji waɗannan ba sai ka masu sujudar rabkanuwa ba. Sallar ka tayi ba matsala. In ma haka kuskure ka tai wajen ka tai ka masu sujudar rabkanuwa, sallar ta ɓaci. Ta Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. Kuma ina jin za mu tsaya nan sai mun sake haɗuwa halka ta gaba. Muna fatan inda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, kurakuran da muka yi Allah ya fi mana, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu takaita a nan. Dan uwanku Sanusi Sheikh Ibrahim dan Malam Nasarawa Godal, Zamfara State, Nigeria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.